Bai san lambar da zai je ba, sai ya hau ya sako, ya hau ya sako, bai san lambar su ba, bai san lambar ɗakin su ba, saboda bai taɓa ganin wannan abun ba. Wani akan abun ba, wani akan harkar kuɗi zai ga ainihin wato wannan kuɗin ma bai sai da ake canza shi ba. A ba shi riyal ɗan 500, a ba shi riyal ɗan 200, 200, a ba shi ɗan 100, a ba shi ɗan 50, ya tafi siyayya, baya jin yana son ya ci abinci, bai jin maganar wanda zai sai abinci a gurinsa. Yana son ya sai kaya, shi wancan baya ji, shi ma baya ji. Shi za ka ga yanzu mafi yawa 'yan Bangale ɗin na masu sai da kaya za ga suna jin Hausa. Nawa nawa Alaji? Sannan baka shina ba, in dala ka je da ita wajen canjin dalan nan ma ka samu matsala. In wajen abin nan ne, to waɗannan abubuwan duka ilimi ne mutum zai koya a cikin wato manufa ta yin aikin wato hajji. Saboda haka a nan zaka koyi halaye. Sannan a zo a haɗa ku a ɗaki ɗaya, ku biyar, ku shida, wani mai tari, wani mai bacci, wani mai munshari, wani mai yawan shiga banɗaki, wani ma ya taimako rihi, ba yadda za ku yi, wani ko mai surutu, wani mai yin waya, wani mai daɗewa a banɗaki, an kira sallah kuma gashi mutane suna son shiga banɗaki, shi ya shiga ya daɗe, wani mai ƙin yin bacci da wuri. To waɗannan abubuwan duka sai an ƙure ka wajen shiga banɗaki da gurin kwana a cikin ɗaki da sauransu, da hawa layi da kuma tafiya. To duk waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye mutum zai gamu da su a lokacin da ya je ko kuma ya je gabatar. Sannan na 14 ta manufar zuwa aikin haji shine tahqiqul wasatiyya. Abin da ake kira alwasatiyya shine tsaka-tsaki. Shi addinin musulunci ya hana ifradi, ya hana tafariɗi, ya hana jafa'i, ya hana guluwi, wato ya hana wuce gona da iri da kuma kasa gona da iri, kuma ya hana wato zurfafawa, kuma ya hana takaitawa, sai dai kuma a yi shi tsaka-tsaki. Tsaka-tsaki shine wasatiyya. To za mu ji menene aka koya daga aikin haji na ɗabi'un wasatiyya, shine tsakaitawa ba tare da wuce gona da iri ko kasa gona da iri a cikin ayyukan ibada ba. Sannan na 15 daga cikin manufar aikin hajji, istisharu minnatillahi azza wajal. Mutum ya ji irin ni'imomi da baiwa da alherin da Allah ya masa. Ya gode wa Allah ya shi musulmi, ya gode wa Allah ya shi mai lafiya, ya gode wa Allah ya shi a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gode wa Allah da Allah ya hore masa ya je haji, ya gode wa Allah da ya je ƙasa mai tsarki, ya je ya sauke wannan nauyi, ya yi wannan ibada, ya dawo cikin farin ciki da jin daɗi. Duka waɗannan ya ƙirga su a cikin abubuwan da Allah ta'ala ya yi masa, wanda ba shi da harshen da zai iya wa Allah godiya, sai dai kawai ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Waɗannan su ne manufofi guda wato ainihin 15 da muka gabatar da muƙaddima, wanda su ne za mu duba a cikin wannan wato a saƙo namu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Abu na farko shine wanda muka yi bayani, shine babban manufa zuwa aikin hajji, babban manufa ta ƙarshe ta ƙolin ƙoli da za ta sa ka je hajji shine ta haƙiƙut tauhid. Ana zuwa aikin hajji ne domin a tabbatar da tauhidi. Ma'ana menene tauhid? Tauhid kalma ce da muke ta nanata ta, amma ma'anarta shine kaɗaita Allah da bauta, ko kaɗaita Allah da duk abin da ya shafi Allah, ba a taranyantar da wani da Allah. Shine ma'anan wahada yuwahhidu tauhid. Wa tauhidu shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, kaɗaita Allah ta'ala da abin da Allah ya keɓanta da shi a cikin yin halitta, shi kaɗai ya halitta, mallakar halitta shi kaɗai ya mallaki halitta, gudanar da halitta shi kaɗai ke gudanar da halitta, duk ba shi da abokin tarayya a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Sannan shi kaɗai ya cancanci bauta, ba a bauta kuwa sai shi, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Duk wanda ya ɗauki bauta ya gudanar da ita ga wani Allah, sawa'un wannan mala'ika ne daga cikin mala'iku ka bauta masa, ko annabi daga cikin annabawan Allah ka bauta masa, ko kuma wato malami daga cikin malamai ka bauta masa, ko wali daga cikin waliyai ka bauta masa, ko kuma wani aljani ko wani ruhani ko wani iskokai ko wata fatalwa ko mutanen ɓoye ko dodanni, duka waɗannan ba a bauta musu, duk bayin Allah ne. Sai dai a koyi bautan Allah daga malamai, su kuma su koya daga annabawa, su kuma annabawa Allah ne ya aiko su su gaya mana yadda za a yi bauta ta hanyar karantarwa annabawa. Za ga wanda suka bauta Annabi Isa, wanda suka bauta Uzairu, Allah ta'ala ya kira su kafirai. Gashi annabi suka bauta, amma ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Su kunu ibadalli min dunillah walakin Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Aya'muru annabawan Allah face ya zo da tauhidi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ma arsalna qablaka min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.